Ina ƙarami an taba zuwa ɗaura wani aure da mu. Malamin da ke addu'a sai ya fara addu'a, "Allah ya sa a zauna lafiya auren, Allah ta'ala ya albarkaci auren, Allah ta'ala ya kaza." Can addu'arsa ta ƙarshe sai ya ce, "Allah ya tona asirin ma'aurata." Kawai sai ya wuce. Wannan kalma ta zauna a zuciyata, amma ban san ma'anarta ba. Kuma Allah ya taimake mu, iyayenmu Allah ya sauwaƙe musu tarbiyya lokacin babu intanet. Tare da mun dan dara a shekaru, amma gaba ɗaya ba mu fahimci me ake nufi ba. Yanzu kuma rayuwa ta lalace. Yaron da ke primary school an yi exposing ɗinsa ga dukkan wata fitina da abin da shekarunsa bai kai ya sani ba ya sani dalilin intanet, sai wanda Allah ya kare. Amma da wacce rayuwar babu ita kwata-kwata. Rayuwa ce ta kunya da kawaici da kamala. Ango sai a masa aure, wallahi ya gagara zuwa ɗakin iyalinsa, sai an raka shi da ƙyar, shi ma yana jin kunya, ita ma tana ji. A wata kalcan ma sai an je sayan baki. Amma a yanzu tun a neman kunya ta riga ta kare, babu abin da ba a sani ba. Allah dai ya gyara mana wannan al'umma tamu. Ba alheri ba ne wannan kunya. Kullum aka samu kunya to akwai imani. A duk inda aka rasa kunya, fiyayyen halitta ya ce imani ya bar wurin. Iya daga cikin mafi girman asarar da muka yi shine raba al'ummar mu da kunya. Yana cikin mafi girman asara a yanzu, raba al'umma da me? Da kunya. Allah shi samu wanye lafiya, Allah shi samu wanye lafiya.